Ya kama hannun Abdallah ya rinka bin sa tamkar wani butun butumi. Motarsa ya nufa da shi, ya tura shi ciki, sannan ya mayar da murfin ya rufe. Da kansa ya shiga motar, don ko tsaya neman direba bai yi ba. Tafiya suka mai nisa kamar ta mai neman uwa, don har yaya Abdallah ya yi tunanin ko garin da za su bari. Duk da zuciyarsa cikin ruɗani take ta jin zatuttukan da Umma ta yi a kansa, amma bai sa hankalinsa ya gushe ba. Kallon Abba da yake kwarara gudu yadda ka san ƙaramin yaro ke driving ɗin, saboda yadda zuciyarsa ke tafarfasa da abin da Umma ta yi masa. "Abba, wai ina za mu je ne?" Ka shiru Abban yayi, bai bashi amsa ba. Abdallah cikin dubara ya ta lallamin Abba har ya samu ya fakin a gefen titin can cikin wani daji wanda su duka ba za su iya cewa ga hanyar garin da suka nufa ba. Abdallah da sauri ya fito ya daga seat ɗinsa, ya zagayo wajen da mahaifinsa yake, wanda duk duniya babu wanda ya sani kuma bai da wanda zai kira da sunan uba sai shi. Abba kuka yake tamkar ƙaramin yaro saboda al'amarin sabo ya ji ya dawo masa fil a cikin zuciyarsa. "Why Nafisa, me yasa kika kasance butulu a rayuwarki? Kin zamo mai son zuciya, mai son kanki da yawa." Haka yi ta maganganu akan Nafisa mahaifiyarsu Aimani, wanda kwata-kwata bai taɓa tsammanin ko da wasa za ta iya furta wannan tsohon tarihin da ya shuɗe a rayuwarsa ba. Abdallah kama Abba a jikinsa ya rungume sa, yana ta rarrashinsa tare da zubar da hawaye ta gefen idanuwansa, saboda ya san ko menene yasa Abba cikin wannan halin, ya san abin ya dangance shi kuma yana son ya ji, amma idan kuma har tayar da zancen zai iya zame ma Abba wani miki a zuciya, to shi kam zai iya ba abun baya har ƙarshen rayuwarsa. Abdallah ya numfasa ya ce, "Don Allah Abba, ka yi haƙuri, ka san ba isasshen lafiya gare ka ba, yanzu gashi har ka tayar da hankalinka kuma ko menene Abba, don Allah ka bar wa zuciyarka, kamar yadda ni ma na yi maka alƙawarin ba zan tayar maka da zancen ba don jin ko menene. Ka yi mani komai a rayuwata, san bani da buƙatar komai da zan jira wani ya zo ya mani. Kai ne mahaifina na zahiri da baɗini." Abba ya murmushi, ga hawaye face-face a fuskar shi, ya sa hannu ya shafe kan Abdallah ya ce, "Kai ma Abdallah ka gama mani komai a rayuwata, don kai man biyayya wadda ko ɗan ciki na ya mani ita sai haka. Na gode, Allah ya maka albarka, ya shirya mani kai, ya shirya duk wata zuri'a da za ku haifa." Abdallah ya ce, "Amin Abba." Tun daga lokacin mahaifinsu Nafisa ya share hawayen shi da suka ɓata mashi fuska. Abdallah ya tuƙo su a hankali har suka dawo gida. A lokacin da su Abdallah suka iso gida, kusan duk 'yan biki sun watse, sai 'yan uwa ne na nesa ba su tafi ba. Umma kuwa tana farfadowa nan da nan nadamar abin da ta aikata duk ya baibaye ta, saboda gaba ɗaya dangin su Abba suka yi tir da halinta da yi mata Allah wadarai. Tana kuka, Aimanu ma da ta farfado tuni kukan take, ga Jeje kusa da su tana ta zubar da hawaye. Abba yana shigowa bai tsaya wata wata ba, ya kamo hannun Aimani, sam bai tsaya la'akari da irin shigar da ke jikinta ba, ya hanyar ƙofar gida da ita. Jeje ce da ta fahimci abin da Abba yake shirin yi, saboda hannu ya sa ya kama Abdallah ya fita tare da su gaba ɗaya. Da gudu ta bi bayan su ta yafa ma Aimani gyalenta da ke riƙe a hannunta. Kai tsaye gidan Abdallah ya nufa da su. Iyakar shi a falo ya zauna da su, ya masu nasiha daidai gwargwado ta yanda za su zauna da junansu. Bai ware Anti Fati ba, duk gaba ɗaya ya haɗa su. Yana gamawa ya miƙe. Har wajen mota ya Abdallah ya raka Abba, ya dawo ya iske Anti Fati zaune ta cika ta yi fam tamkar za ta fashe. Da sauri ya isa wajenta ya wani rungumo ta jikinsa gaba ɗaya, ta faɗo jikinsa ta saki kuka mai ƙarfi. Cikin kissa take bugun ƙirjinsa tana faɗin, "Baby, gaskiya ba a kyauta min ba. Ka riga ka san ina kishin ka sosai, sam ni ba na son in yi sharing ɗinka da kowa. Na so a ce mai rayuwa ta har abada mu biyu kawai a cikin gidanmu." Murmushi ya ɗanyi ya kai dubansa a sace kan Aimani da ke ta kuka kamar ranta zai fita. Ya ƙara rungumo matarsa a jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri, ni fa wannan auren da shi da babu duk ɗaya ne. Dan ni sam ban ɗauke shi a matsayin aure ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, ke kaɗai ce cikin zuciyata. Ki ɗauka a zuciyarki cewa ke ɗaya ce tal a cikin gidan nan, babu kowa a ciki bayan ke sai 'yan aikinki."
Ina fata kin fahimce ni. Rungume shi ta yi ta haɗa bakinta da nashi, hannunta ɗaya kuma yana wani shafa sa tamkar ta samu mage. A take ya nemi shiɗewa, ya ƙanƙame ta yana aika mata wasu irin saƙonni a dukkan sassan jikinta. A take suka fara sakin wani irin nishi, sai wani sambatu yayan yake yi. Daga ƙarshe ya ɗaga ta ya maida ta kan kujerar, ya koma samanta yana mata wasanni, ita kuwa sai daɗa rikita sa take yi. Aimani baƙin ciki kamar ta mutu, ta miƙe da ƙyar za ta wuce ɗaki. Wani tsawa ya Abdallah ya daka mata ya ce, "Uban wa ya sallame ki?" A tsorace ta tsaya tana kallon su, ita wannan iskancin da suke yi ne ba ta so tana gani. Komawa ce ta zauna ta ci gaba da kukanta. Cikin raɗa Anti Fati ta raɗa masa a kunne, "Baby, yunwa nake ji sosai." Cike da kulawa ya ce, "To me zaki ci?" Ta yi wani fari da ido ta ɗaga masa gira. A hankali ta ce, "Indomi da kaza zan ci." Ya ce, "Okay, baki da matsala." Ke a fusace ya kira ta, yi ta yi kamar bata ji ba, sai da ya sake kira sunanta cikin tsawa sannan ta ɗago ta kalle shi. "Tashi maza, je ki dafa wa baby na indomi da kaza." Kallonsa take amma ta ƙi miƙewa. A fusace ya miƙe ya nufo ta, da sauri ta miƙe ta yi hanyar kicin da gudu tana waiwayensa. Tsaye kawai ta yi tana hawaye tana faɗin Allah ya isa a cikin zuciyarta. Ta fi minti 15 a tsaye ba tare da ta ɗaura komai ba. Anti Fati ta dubi yaya ta ce, "Baby, yanzu har yanzu shiru, ban fara jin ƙamshi na tashi ba." A hankali ya zame jikinsa daga nata ya nufi kicin ɗin. Tsaye ya tadda ta tamkar wata gunki, kasancewar taɓa ƙofar shigowar da ya yi shigowa bai san bata ga lokacin da ya shigo ba, sai saukar kulli ta ji a bayanta. Wani irin ihu ta saki tare da zabura ce cikin ƙuryar kicin ɗin da gudu. "Don ubanki, ba cewa ne ki dafa indomi ba, shine zaki shigo ki tsaye don rashin mutunci irin kin ban min mata na tana ta jin yunwa." "Yaya, wallahi ni zazzaɓi nake ji." "Okay, kina gaya min ba za ki ba kenan." Ya fara taku da sauri zuwa inda take, ihu ta saki tana faɗin, "Wallahi yaya, zan yi." Anti Fati take can falo kwance ta aza bugunta yake yi, sai dariya take yi tana faɗin, "Sorry baby, ka yi mata a hankali, ai dole za ta tun da kai ka sa ta. Ka yi mata a hankali, kaga amanar ta aka baka." A fusace fito yana bambamin faɗa, "Wallahi ni sai in kakkarya ki, stupid kawai." Da sauri Anti Fati ta riƙe sa tana wani shigewa jikinsa, "Haba sweetheart, ka san fa yarinya ce, bai kamata kana biye mata ba, kuma ka san ba a san ana yawan bugun mace." Bakinsa ya ɗaura akan nata ya ja ta zuwa ɗakin baccin su. Amani kuwa tana dafa indomi tana kuka har ta gama tana yi masu Allah ya isa. Cikin tukunyar ta bar shi ta nufi falon, ganin ba kowa ciki ta wuce ɗakin su da suke kwana idan sun zo gidan. Kayanta ta tuɓe ta shiga wanka, tana fitowa ɗaure da tawul ta tsaya gaban madubi tana taje gashin kanta da ya yi kwance a gadon bayanta. Jike yake sharkaf da ruwa yana ɗiga a ƙasa. Zagi take ta ƙunduma ma yaya Abdallah shi da matarsa. Abdallah kuwa na can da kash suna can ɗaki da shi da matarsa suna ta sha'aninsu har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta ci indomin ɗin ba. A hankali ya zame ta daga cikinsa ya buɗe ƙofar cikin sanda ya fice. Kicin ɗin ya nufa ya ga ba ta ciki. Tukunyar da ke kan gas ɗin ya buɗe ya ga indomi shar da kaza, sai ƙamshi ke tashi mai bala'in daɗi. A hankali ya maida murfin ya rufe ya nufi ɗakin. Har yanzu tsaye take tana ɗaure kanta. Tura ƙofar yayi da ƙarfi ya shigo a firgice ta juyo suka haɗa ido. Kasa ɗauke idonta ta yi tana ta zaro su domin jin da wacce ya zo kuma. "Uban wa kika aje ma can a can? Me ya hana ki ki kawo mata har kika bari ta bacci?" "Yaya, tuni na zo falon bakwa ciki, ni kuma ina so in yi wanka in kwanta, bacci nake ji." "Wuce mu je, wallahi sai kin cinye shi dan ba za a yi asarar shi ba." Baki ta zunkuro tana faɗin, "Ni na ƙoshi." "Ai baki isa ba, wuce kafin in taka ki, shashasha kawai." Da sauri ta wuce dan bata ƙauna ya taɓa jikin lafiyar jikinta. Harara raka ta da shi kafin ya bi bayanta. Ta sa ta yayi a gaba ta juyo shi a faranti suka juyo falo ya tsare ta tana ci tana kuka. Kallonta kawai yake yi yana ma Faisal Allah ya isa. Komi ya tuna can ya miƙe a fusace yana faɗin, "Tashi ki ɓace a gabana Kafin in yi ƙasa-ƙasa da ke a wajen nan, stupid kawai. Da gudu ta miƙe ta yi hanyar ɗaki, wani uban tsawa ya sake daka mata wanda ya saka ta ƙara rikicewa. Uban wa kika bar wa sauran ɗauke, uban wa kika bar wa ya ɗauke miki kwana? Da sauri ta dawo ta ɗauka ta zo wucewa, ya saka mata ƙafa, aiko ta kifa ta sa ta kifa ƙasa, ita da indomi ɗin duka suka watse a gabansa. Dan guntun tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta shi ma ya yi gefe ɗaya. Wani ɗan marayan ihu ta saki a tsorace, da sauri ta jawo ɗan tawul ɗin ta miƙe da gudu ta yi hanyar ɗaki, tana shiga ta rufo ƙofar ta jingina tana mai da numfashi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Daga ƙarshe ta fashe da kuka mai ƙarfi tana faɗin, "Allah ya isar min ganin da kai min a haka, mugu kawai." Haka ta ci gaba da sambatinta har bacci mai nauyi ya ɗauke ta a nan bakin ƙofar. Sumar tsaye yaya Abdallah ya yi don ganin surar Aimani a bayyane, gaba ɗaya ya koma wani kala. Wani mugun tsaki ya ja ganin ta ruga da gudu. Ya so a ce ya ci gaba da ganin ta a haka. Can kuma ya tuno ai wani ya riga shi ganin surar tata har ma ya sha romanta. Wani irin mugun juyi ya kai ma bango naushi yana faɗin, "'Yar iskar banza kawai, ja'irar yarinya." Jikinsa a sanyaye ya nufi ɗakin Fati. Can ya je ya sauke abin da ke damunsa tun Fati na jurewa har ta saki kukan azaba tana faɗin, "Abdallah, za ka kashe ni. Me ke damun ka haka?" Ina shi sam ma bai san tana yi ba. Ranar ta yi kuka ta gode Allah, tana tunanin me mijinta ya shawo. Dan dai ta san mijinta mai tausayi ne, yana tausaya mata sosai, musamman da ya fahimta san bata da juriya a wannan harkar. Amma yau kam ya kasa ɗaga mata ƙafa sai gab da asuba sannan ya iya haƙura ya ƙyale ta. Shi kansa sai da ya girgiza ganin bata wani motsin kirki. Haƙuri ya soma bata kafin ya taimaka mata zuwa kewayen, ya haɗa mata ruwan zafi sosai ta wanka kafin shi ma ya yi, sannan ya fice zuwa masallaci. Lokacin da ya dawo, kai tsaye ɗakin Aimani ya shiga, ya tura ƙofar a hankali. Ga mamakin sa sai ya ga ƙofar a buɗe take, dan shi ya yi tunanin ta rufe ne. Ganinta ya yi kwance a ƙasa tana ta sharar baccinta hankalinta kwance, sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya ɗaga ta cak ya nufi gado da ita. A hankali ta buɗe idonta suka haɗa ido, kuma ga ta a hannunsa kamar wata 'yar bebi. Ai take ta ƙwalla wani irin ihu wanda shi kansa ta ruɗa shi. Da sauri ya dire ta a ƙasa ya ɓata fuska yana faɗin, "Dalla malama, wuce ki sallah, kin kwanta kina ta wani bacci kamar wata kasa, stupid kawai, sha sha sha." Da sauri ta wuce sa tana waiwayensa har ta shige kewayen. Tsaki kawai yayi ya fice abinsa yana faɗin, "Ja'ira kawai." Tana fitowa ta saka wata doguwar riga ta yi sallar ta abinta, ta ɗan karatun Ƙur'ani zuwa ƙarfe 6:30, sannan ta koma ta kwanta abinta. Cikin bacci ta ji wayar tana ringing. Da sauri ta jawo wayar da niyyar ta kashe don baccin sam bai ishe ta ba. Sunan Jeje ta gani a screen ɗin, tsaki ta yi sannan ta latsa. Cikin harguwa Jeje ta fara faɗin, "Haba ‘yar uwa, ina nan ina ta missing ɗinki, ke kuwa kina ta shan amarci, ko kira na ko ki kira ni ki ce ya na kwana." Kukan shagwaɓa Aimani ta sakar mata tana faɗin, "Wallahi Allah ba zan iya zama gidan nan ba, Allah Jeje." Jeje ta katse ta da faɗin, "A'a, ki haƙuri, wallahi na kwana 2 ne, za ki saba, ki rinka shiga ruwan zafi za ki ji daɗi sosai." Cikin tsawa Aimani ta katse ta ta ce, "Uban me kike nufi ne? Ai wallahi babu ma abin da zai taɓa faruwa, shi yasa ma ai wallahi Allah bai isa ba. Wannan jikin nawa ai an yi shi ne don Faisal. Faisal kaɗai zai huta da wannan jikin nawa, dan shi aka yi sa." Maganar ta da take yi ne ta katse dalilin shigowar yaya da ya gama jin dukkan kalamanta. Ransa a ɓace, idanuwansa tamkar jan gauta, a fusace ya nufo ta, ya shaƙo ta ya matse ta saki wata irin ƙara. "A cikin gidana kike faɗin jikinki na wani ne a cikin gidana ko? Har kike faɗin ni ban isa in yi maki komai ba ko? Wato ni ga ni sakarai ko? To bari in nuna maki cewar ni ba daƙiƙi ba ne." Rigar jikinsa ya soma kwaɓewa, a rikice take zara ido, jikinta na rawa, amma bakin sam ya ƙi mutuwa. "Yaya, ni fa wallahi ba haka nake nufi ba." Rigar jikinta ya kamo da ƙarfi tun daga sama har ƙasa ya yaga ta, ya kamo ta ya wurga kan gadon.
Wayyo Allah yaya, dan Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Kuka take yi sosai tana roƙonsa. Da dai ta ga tabbas da gaske yake yi, ai tuni suka soma tiƙar dambe. Kokawa suke sosai. Da dai ta ga ya fi ƙarfinta, ta sami kumatunsa ta yanka mashi wani irin matsiyacin cizo. Da sauri ya sake ta tare da sakin wata 'yar ƙarar azaba. Ya shafi wajen ya ga jini. Wani mahaukacin mari ya kai mata ya shaƙe ta. Daidai lokacin Anti Fati ta turo ƙofar ta shigo a firgice, dukkaninsu suke kallonta. Wani irin murmushin mugunta Aimani ta yi, rungumo shi jikinta ta yi. Wani irin shock ya ji, bai san sadda ya ƙara riƙe ta ba. Cikin shagwaɓa take, "Iye mana yayana, baka san wasa ba ne? Wasa fa nake maka, halakai baka san cizon soyayya ba. To amshi, rama abinka." Ta tura mashi nata kuma tun daidai bakinsa. Kuka mai ƙarfi Anti Fati ta saki, da gudu ta saki ƙofar ɗakin dam ta wuce nata ɗakin. Cikin wani irin hanzari Aimani ta fisge jikinta ta yi kewaye da gudun tsiya tana haki, don ta san idan ya riƙe ta sunanta sori. Gaba ɗaya ya ma rasa abin yi, duk ya ruɗe, ya susuce ya nufi ƙofar kewayen, da ƙarfi yake bugun ƙofar yana faɗin, "Wallahi yau idan na kama ki sai na kakkarya ki. Ni tsaran wasan ki ne? Ni tsaran ki ne da zaki min haka? Ok, kina so ki haɗa ni da matata ko? To wallahi yau ɗin nan za ki ga abin da zan yi maki a cikin gidan nan, shegiya 'yar kucila da ke, wai ke kin iya bariki ko?" Ya yi kwafa ya fice abinsa. Fitowa ta yi ta rufe ƙofar ta, ta bar key ɗin a jiki tare ta yi wanka, ta bar key ɗin a jiki ta je ta yi wanka, ta ɗau uban kwalliya tamkar wacce za ta fati. Ta sanya wasu riga da skirt, da kaɗan rigar ta wuce cibi, shi kuma skirt ɗin iya rabin cinya, kanta ko ɗan kwali babu. Ta buɗe ƙofar ta fito. Falon zaune suke, Anti Fati ta yi mata shinkai da cinyarsa, shi kuma yana ta wani shashafa ta kamar mage, idan ta alimshe. Kamshin turaren Aimani ne ya saka ta saurin buɗe idonta tana mata wani mugun kallo, shi kuma ƙoƙarin sauke Fati daga cinyarsa yake yi. Anti Fatin ce ta dakatar da shi, ta miƙe ta isa gaban Aimani tana faɗin, "Ke uban waye ce ki min yawo a cikin gida haka? To wallahi ba zan ɗau wannan iskancin banzan ba. Ku ce ki je ki cire su." Wani irin dariyar rainin wayo Aimani ta yi tare da yin wani juyi a gabanta ta ce, "Iye, sanninki yar masu gida. Kar fa ki manta yanda kike a cikin gidan nan kike da matsayi da iko, ni ma haka nake da shi. Ke ni har ma na fi ki. Uban me yayi ruwanki da shigata? Uban wa ma ya saka ki ki kallon?" Mari Anti Fati ta sakar mata a fuska, ji kake tas. Ai kuwa Aimani ta shammace ta, ita ma ta kai mata wasu mahaukatan mari masu rai da lafiya har guda biyu a duka kumatunta, hagu da dama. A fusace yaya Abdullah ya taho ya rufe Aimani da bugu, gaba ɗaya idonsa ya rufe, an taɓa masa ‘yar gwal ɗin matarsa. Sai da ya tabbatar da Aimani ta bugu a hannunsa sosai sannan ya rabu da ita. Da ƙarfi take furta, "Allah ya isar min, mugu azzalumi kawai. Ke kuma wallahi Allah ba zan yarda ba, banza kawai mai siffar maza." Ƙara ƙara yo kanta yayi, da gudu ta yi hanyar waje. Karo suka yi da Umma wacce shigowar ta kenan cikin gidan. Ido Umma ta zaro tana kallon Aimani wacce ta rugo da gudu ta rungume Umman tana kuka. A ruɗe Umma ke tambayar lafiya a daidai lokacin da yaya Abdallah ya biyo ta da sauri yana faɗin, "Ke baki da hankali ne zaki fita haka?" Ido huɗu suka yi da Umma, ta watsa mashi harara tana faɗin, "No wonder nake ta mafarkin ɗiyata tun jiya, ashe kana nan kana ta gasa mata gyaɗa a hannu. To wallahi ba jaka aka kawo maka ba, yanzun nan za ta bar gidan nan ba tare da ɓata lokaci ba, dan banzan yaro kawai." Ta ja hannun Aimani suka shige cikin gidan suka bar shi nan waje. Jikinsa a sanyaye juyo bayansa tsaye. Jikinsa a sanyaye ya biyo bayan su. Tsaye Umma ta yi a falo ta ce ma Aimani ta shiga ta ɗauko duk wani abu da za ta buƙata, don dutsen ma za ta wuce da ita. Anti Fati da ke zaune a falon ta miƙe ta shige ɗaki abinta. Umma ta bi ta da wata muguwar ashar. Wata 'yar ƙaramar jaka kawai Aimanin ta fito riƙe da shi a hannunta. Umma ta ce, "Iya abin da za ki ɗauka kenan?" Ta gwada mata kai kawai. Ta sake shiga cikin wata doguwar riga da ɗan ƙaramin hijabi. Abdallah da ke ta bin su da ido ya ga dai in ba taka musu birki ya ba, da gaske Umma tafiya masa da mata za ta yi. Cikin fusata ya ce, "Amma dai Umma, ina fata kin san cewa rufawa 'yar taki asiri na yi na amshi auren ta ko?
Ko kuwa bata gaya miki cewa Faisal ya fasa aurenta bane saboda ya riga ya gama saninta. Wani irin zazzafan mari Umma ta sakar masa ta ce, "Oh, tana kuma ka ɓullo? To ai ‘'yata ‘'yar sunna ce, ba ‘'yar gaba da fatiha ba ce. Aure aka ɗaura, jama'a suka shaida kafin a kai cikinta, kafin a yi cikinta. Don haka ƙarya kake yi wallahi, kai ce ƙarya kake ka ce wai ‘'yata ‘yar iska ce, munafiki kawai." Kuka Amani ta fashe da shi tana faɗin, "Umma, ban san me yasa yaya ke jifata da sharri ba. Ya tsane ni, baya so na. Na gaya masa ba mu yi abin da yake tunanin mun yi ba ni da Faisal, ina iya abin da ya gani kawai shi kenan." Kuma wani irin kallo Umma ta watsa mata tana faɗin, "Me ya gani kuna yi?" Da sauri Abdallah ya ce, "Na rantse da Allah Umma, bisa kanta na iske shi, ko riga babu a jikinta." "To kin kuwa ga ai ni na ga dil." "Wayyo Allah Umma, wallahi tun daga ranar ba mu sake ba." Dukanta Umma ta shiga yi tana kuka tana faɗin, "Kin cuce ni Aimani, kin ci amana ta, ban zaci haka ba wallahi." Bugunta take sosai, da ƙyar yaya Abdullahi ya amshe ta ganin ta da ku iya da kuwa. A fusace Umma ke faɗin, "Shikenan ai kanki kika mawa, ai sai ki ta yi sai ki ta zama sakarar banza kawai. Abdallah, don Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni, don Allah komi ya wuce, kada ka riƙe ni a zuciyarka, don Allah Abdallah. Kuma yanzu in Allah da zan koma in ba mahaifinku haƙuri don wannan tafiyar da nai, gida kawai zan koma Dutsen Ma, amma tun daga abin da ya faru zan je in ba shi haƙuri, ka yafe mani." Abdallah ya numfasa ce, "Haba Umma, ai babu komai, ya wuce, Allah ya gafarce mu gabaki ɗaya, amin. Bari in sauke ki a gida." Umma, "A'a Abdallah, ka bari kawai, tare da direba nake." Ai ta fice, ya bi ta a baya yana yi mata Allah ya kiyaye hanya. Ranar Amani ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Haka zaman ya ci gaba da kasancewa kullum Abdallah cikin gori yake mata ga aikin da take masu tamkar wata jaka, idan ba ta yi ba ta ci dukan banza. Gaba ɗaya ta rame ta yi fari tas, idanuwan nan sun ƙara fitowa. Gashi Umma ta hana Jeje zuwa gidan, abin ya taru ya ma Aimani yawa. Gani take sam ba ta da mai son ta a duniyan nan, kowa ya tsane ta. Gasar kwalliya suke yi a cikin gidan ita da Anti Fati. Ita Aimani tana yi ne saboda jan faɗan Fatin, ita kuma Fatin tana yi ne saboda ta burge mijinta, don ta san irin kwalliyar da ya fi so kenan. Gashi ta ga kamar idan Aimani ɗin ta yi hankalinsa ana tafiya a kanta, duk da ya ce shi ba son ta yake ba, hakan ba ƙaramin ɓatawa Anti Fati rai yake ba. Ita kam sam ta tsani wannan iyai. Biki ake gidan su Anti Fati, don haka tun ana saura kwana 3 bikin ta haɗa kayanta ta tafi. Gidan ya rage daga Aimani sai yaya Abdallah sai kuma halin su da suka saba gwadawa juna. Ita Aimani rashin jin magana da tsokana, ga kuma uwa uba tsabagen rashin kunya, a yayin da shi kuma yaya Abdallah zuciya da saurin kulewa ga kuma saurin hannu. Yau Asabar kenan ya kasance babu aiki, yaya Abdallah na gida. Amani yau tun da safe ta shiga da bacci, ta tashi da ɓacin rai gaba ɗaya, zaman kullen nan ya ishe ta, so take ta fita waje ita ma daga jama'a ta sha iskar duniya. To masu sauraro, ina ga duka a nan zan dakata, sai in ce ku tarbe ni a gaba ku ji yadda lamarin zai yi da kayawa. Ni Mama Hanifa ke cewa mu lafiya.